Nan masu ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Kina makaranta yanzu, kina da biro biyu misali, za ki iya taimaka wa 'yar uwarki da shi. Muna ganewa? Kina cikin gidan haya, Allah subhanahu wataala ya hore miki da wani jari, ba kya tunanin cewa kai yanzu wannan zai ishe ni, sai ki tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu tsiratar da kawunan mu daga wuta ko da dabarin dabino ne. Sai ki ga wannan idan kika buɗe kika raba, sai Allah subhanahu wataala ya sanya miki albarka a ciki. Muna gane wannan? Sai ya sallaya miki. Kin ɗauki abinci, yanzu an zo gari da zaki dinga ɓoye abinci a ƙarƙashin gado. Kina nan da shi a cikin jaka kin ɓoye, ba kya so ki fito da shi. Dalilin da yasa ba kya fito da shi saboda kina ganin ba zai ishe ki ba. Kuma abincin da ƴan uwa suka ci tare ya fi albarka. Muna ganewa? To wannan wata tana da shi da yawa amma ba za ta bayar, za a yi sadaka ba za ki iya ba da sadaka ba. Abinci komin ya ne, karki rena shi, akwai mabukacinsa. Muna gane wannan? Akwai mabukacinsa. Duk yadda kika yi, tsoron Allah ba zai barki ki irin wannan ba. Muna ganewa? Masu ciyarwa cikin zan da sai kuma masu haɗe fushi, su ne wal kazimina al-ghaiza, shine muhallin shahid. Wal kazimina al-ghaiza su ne masu haɗe fushi, su ma ana ba su irin wannan ladan. Wal afina anin nas, Allah ce da masu yafe wa mutane. Sai aka ce wallahu yuhibbul musinin. Haka ne ko? Allah yana son masu kyautatawa. Haka ne ko? Kuma Allah yana son masu kyautata. Da mala'ika Jibrilu ya zo, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo a hadisi na hudun nan, a arba'una hadis, da ya zo da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam menene kyautatawa? Me mala'ika Jibrilu ya ce? A menene kyautata? Me aka ce? Ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautatawa Allah kaman kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan da kike sa kyautata wannan a zuciyanki, kike ce ka bautata wa Allah kaman kina ganin sa, idan baki ganin Allah, Allah yana ganin ki. Sai ki ji ba za ki iya wani abu, kina kunyan Allah. Shi yasa ne amfani da kunyan Allah. Kina kunyan Allah. Duk wacce take kunyan Allah to tana da addini. Mun gane? Duk wacce take kunyan Allah wallahi tana da addini. Ba za ki iya ba. Ita ce wacce a baya ma ba za ta iya yin abun kunya ba balle. Muna gane wannan? Tana ƙoƙarin kare al'aurata, tana jin kunyan Allah ta yi zina. Tana jin kunyan Allah ta ce yau sai Sayyidina Usman, sai an ce shi karan kanshi yana jin kunya kalli al'auransa ma ba zai iya ba, yana kunyan Allah. Kunya ta yi tsanani. Amma yau a ce yau zaki iya ɗaukan hannu ki sa al'auran ki a ɓoye, zaki shiga, zaki ɗauki wannan ki, zaki je ki maɗigo, zaki je ki zina, zaki waye. Kina kunyan Allah? Domin Allah yana ganin ki duk inda kike ai. Idan kina jin kunyan Allah ba za ki taɓa yin wannan ba. Abun kunya ne, ba za ki ba. Mun gane wannan? So wannan shine, in kina so ki gane ke salihan mace, kina so ki gane kamar da aka fara malamai suka ce wacce take da addinin nan ko take aikata aikin alkhairi, to waɗannan abubuwa ya kamata ki duba. Mun gane wannan? Sai ki fara tunanin idan baki aure ba, sai ki fara tunanin mijin aure na gari. To mijin aure na garin nan, waye mijin aure na gari? A cikin abin da zaki duba mijin aure na gari, zaki fara tunanin cewa kai, ni wallahi ina son miji mai kuɗi, ina so wallahi in huta, kaza kaza. Mu muke lectures wa yara in za su yi aure. Muna ganewa? Mu muke lectures wa yara idan za su yi aure. Idan kika kira yarinya kika ce wani irin namiji kike so ta aura, wallahi abin zai baki tsoro. Babu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi a cikin al'amarinta. Majority duniya ta sa a gaba. Ni dai ina son miji mai dan sana'an hannu, miji dai wanda dai zai ciyar da ni. Of course gaskiya ne. Haka ne ko? Zai ciyar da ke, zai waye waye. Shikenan. A zo ki sake duba, kina duba sai ki ga kina cewa dan dogo dai, dan dai waye waye, wanda dai zai iya, ki dinga kawo abu ba ki ji Allah a ciki ba. Sai ta manta da wani. In dai mace mai addini ne, ta san Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta san Allah ne mai bayarwa, sai ta koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu ya ce fazawwijuhu illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, me yake bincika? Ku binciki addinin sa, ku binciki ɗabi'un sa. Kun ga ɗazun mun yi maganan addini akan ya mace, ana auren mace don addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara mu auren mace don addini. Yanzu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba auren namiji akan addini da ɗabi'u na gari ba, da ɗabi'u na gari ba, ya ce za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. To wannan ya ishe ki kundin da zaki ɗauka in ke budurwa ce, ayi ashe ya ishe ki kundin da zaki ɗauka. Idan ke bazawara ne ma, idan da an yi kuskure, ki dawo ya zama miki kundin da zaki ɗaura. Misali yanzu bari baku misali. Idan yanzu kuka duba mutane kawai abin da suke faɗa kullu yaumin shine, "Malama Juwairiya, ki dinga wa'azi wa maza, malama ki Juwairiya, ki dinga wa'azi wa maza." Abin da nake faɗa kullum a rayuwa abu ɗaya ne. Wallahi irin mijinki irin kanki, irin ki irin mijinki. That is just the plain truth. Amma duk wacce ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bata haɗu da namiji a lungu ba, ta bi tsari irin na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, quality criterion din neman aure ta bi shi, da ikon Allah, Allah zai kare ta daga cikin wannan auren.
Amma idan kika zo yau kina son namiji, a zo a yi wa wa'azi, a yi wa maza wa'azi, a yi musu, ana kan musu wa'azi, ana kai. Amma problem din shine ki dubi kanki, wani irin aure kika yi, ta yaya aka fara, ta yaya aka fara? A cikin in yanzu mace tana da addini, misali muna magana akan salihan mace, idan mace Allah ya sa mata addini da tsoron Allah a cikin zuciyarta, wallahi billahi ba za ta ɗauki mahaifinta ta je ta tona mishi asiri ba. Babanta ya ce mata kar ki aure shi saboda menene? Yana shaye-shaye. Bincike ya nuna yana shaye-shaye. Ta ce ba za ta iya rabuwa da shi ba. Haka ne? Bincike ya nuna ba a ganin shi a kowane masallaci a Ibo Quarters, baya sallah. Bincike ya nuna ƙarya ake masa, kin nace da shi. Bincike ya nuna shi ne fa mai kwashe agwagin anguwa, mai kwashe akuyoyin anguwa fa, mai kaza kaza, kin ce shi kike so. Bincike ya nuna cewa zai ɗauke ki a mota a lungu ya tattaɓa duk sassan jikinki, ya je ya lalata da ke, an zubar da ciki biyu uku, kin ce shi kike so. Haka ne? Bincike ya nuna ɗan 419 ne fa, kin ce shi kike so. Babanki a matsayinsa na uba wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi hakkinki, wanda zai mai da wannan hakkin a gaban Allah Subhanahu Wata'ala, zai tsaya a gaban Allah Subhanahu Wata'ala, sai babanki ya faɗaɗa bincike yana neman wanda zaki natsu saboda ki safi ƴaƴa masu nagarta. Wannan addini da tarbiyyar da ya baki, sai kika ce ba haka ba ne. Don girman Allah, mata, mu ji tsoron Allah. Idan har ta je ta samu matsala yau, waye mai laifi? Sai ta yi kuka da cewa namiji yayi kaza, yayi kaza, namiji yayi kaza, yayi kaza. Sai ta zo ku gaya mun, idan ba ikon Allah ba, irin wannan namijin wani wa'azi za mishi ya ji? Wani wa'azi? Akwai wa'azin da zaki masa ya ji? Sai ran da Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya shiryar da shi. In Allah shi ne mai shirya, in Allah ya shirya da shi, to zaki samu sassauci. Amma dai irin wannan, amma ke da ake ta tattare ki, ana ta tattare ki, ana ta tattare ki, babanki yayi ƙoƙari ya nemo halal ya baki, ya nemo halal ya ciyar da ke halal, ya sha da ke halal, ya miki sutura na halal, ya kai ki makaranta wajen neman ilimi, ya baki ilimin addini, ya baki na boko, duka wannan mahaifinki ya baki. Sai aka zo kuma neman aure, sai ya gani cewa ga ɗan abokinsa ko ga wani cousin ɗinki da ya dace, sai ya turo shi, ku je ku sasanta kanku. Ke kuma sai ki ce shi bai miki ba. Tsakanin da Allah, sai ki ce shi bai miki ba. Of course, cewa ku je ku ga kanku, in kun ga kun sasanta kanku, a je a yi courtship da a yi relationship, sai ki fara wani abu daban. Abinda zaki shine sai ki je ki istihara inda Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar, wannan raka'a biyun sai ki je ki, sai ki dawo. In kika yi, sai ki nema yardan Allah cikin al'amari. Wannan ya nuna kina da addini kenan. Amma ba cewa kin ji he's a nice guy, yana da kyauta, yana da kuɗin na sata ne fa. Iyaye mata, yau mun zo ba abin da muke ba kenan, sai kina tunanin akwatuna. Wallahi akwatuna a duniya kika same shi, kuma a duniya zaki bar shi. Amma guzurin da kika yi zaki tafi da shi gaban Allah. Guzurin da kika yi zaki tafi da shi gaban Allah. Ki je a mutuncenki, a kimarki, Allah ya ji tausayinki don rahamarsa, ya baki aljanna. Wannan shine kin ci gaba. Mun gane? Muna gane darasin nan? Muna gane darasin nan? Wannan shine zai amfana da ke, wannan shine zai taimake ki a rayuwa, wannan shine zai sa ki tsira daga duniya har kiyama. Mun gane wannan? Shi yasa malamai, kamar da na faɗa, su ne suka ce fasalihatu, in dai salihan mace abin ake nufi ko, to wannan salihan mace ita ce mai aikin, mai addini. Muna ganewa? Za ta tashi da safe, za ta yi lokacin sallah baya wuce wata. Tana tuna cewa sallah shine farkon abin da za a tambaye bawa. Tana karewa duk inda jikinta yake, duk inda al'auranta yake tana karewa. Idan an ce mata bari, inda Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, za ta bari. Gyara hijabi ki bai ba, to gyara min da Allah, ta ina ne kafan ki bai ba, nemo min socks da Allah in akwai, in babu socks ta gyara. Sutura ki bai ba, kaza kaza, ta gyara. Ana kiran sallah ba ta wasa, duk abin da take yi za ta bari ta zo ta ansa kiran Ubangiji. Cikin wannan nake so in ba mu wani labari yau. Akwai wacce na sani, mamanta 'yar siyasa ne, mamanta 'yar siyasa ce. Muna ganewa? Da aka zo za a yi aurenta, sai ta ce wa mamanta ita wallahi ba, kun gani ko Allah Subhanahu wataala yana iya cire matacce a cikin raye ko ya cire raye a cikin matacce, babu ruwan Allah. Ana zaune sai ta ce wa maman, ita ta riga ta san maman da bubbling, mama kan akwai bubbling. Sai ta ce wa maman, "Ni ba na son za a yi aure na ai wani abin da ba shi ne ba, ni ina son kawai a mun walima, a mun addu'a, abin da kawai nake so." Sai mamanta ta ce baki isa ba, kina mun bakin ciki saboda su women leader nan za su zo, su chairman za su zo, matansu za su zo kaza, kina mun bakin ciki. Ke ta ce mama, mu ji tsoron Allah, ba haka ba ne ba. Muna ganewa? Da ta zo ba ta so, ba ta so, aka zo da daddare za a zo a yi Mother's Day. Za a yi Mother's Day, sai aka zo mai makeup, ana mata makeup, ana mata makeup, ashe ba ta yi alwala ba. Can sai aka kira sallan isha'i, sai ta ce wa mai makeup, an gama makeup, an kusa gama fa, Sai ta ce wa mai makeup, "An kira sallah, bari yi sallah." Ta ce, "Me? Ki yi sallah? Wannan kwalliyan tuntuni da nake bata lokaci na ki sallah kamar ya ki yi alwala kenan?" Ta ce, "Haba bayar Allah, kina nufin akan Allah ya kira ni in je in yi sallah, zan bar sallah saboda wannan makeup din?" Ta ce, "Wallahi barin bari ba." Aka gaya maman yarinya, maman ta ce, "In za ki ba makeup din ma dole sai ki, dama ba kya son a yi bikin, dama ba kya son kaza kaza." Ta tafi ta je ta yi alwala. Ta yi alwala tana sallah, a sujudan farko ta yi sujada, Allah ya zare ranta. Ta ƙi abin a ranta, ta ƙi, kuma Allah ya tsiratar da ita daga wannan masifa ta rawar. Allah bai tsiratar da ita ba? To wannan shine abin da ake nufi. Duk yadda kika ji tsoron Allah, Allah zai kare ki. Ina yawan bada wannan misali ƙwarai da gaske akan hijabi. Yawanci in na zo kan hijabi ina bada misalan nan, wannan misali ina bada shi akan hijabi. Wata baiwar Allah ne za su je Kano biki. Muna ganewa? Za ta je Kano biki. Muna ganewa? Bata taɓa sa hijabi ba. Ba ta sa hijabi ita. Su ba 'yan hijabi bane, ba abin da ya dame ta. Yanzu abin da zai baki tsoro shine, yanzu ba ga muna nan duka da hijabi ba, saboda za a zo a yi darasi ne da hijabi. Amma yau da ƙawarki za ta yi aure, wallahi sai an ga abin mamaki. Wani lokacin sai ki ji uwa ce take cewa, "To abu na kwana ɗaya, abu na kwana ɗaya." Kun ga abin da ya faru. Wa'yansu za ki samu 'yan da'awan ne, za ki ganta da siffa na gari, babanta ya tsare mutuncinta da kimanta, yana ta ƙoƙari. Muna gane wannan? Amma ina, ba za ta yi ƙoƙari ta kare mutuncinta ba. Yarinya ta ce ta je gidan makociyansu, ta je ta nemo meye, ta ce, "Dan Allah za mu je biki, amma sai ina gani kamar za mu makara. Idan mun fita yanzu za mu tafi, zan makara, ba za mu je Kano, daga Bauchi Musa zuwa Kano 3 hours ne, ba za mu je har Kano in samu a ce zan yi make up in fita, bari yi make up kawai sai ki bani hijabi." Ba ta da shi, kawanta ne neighbors ta ba ta aron hijabi da niqabi haka. Ta ɗauka, sai ta ce mata, "Oh, mutumiyar, yau za a sa niqabi da hijabi." Ce, "Da Allah ba ni dai zan sa rufe kwalliya ne, kun gani yan kwalliyanta ko?" Aka bata ta sa ta rufe, saboda in ta je Kano kawai za ta cire ne kawai ta ɗan yi kwaskwarima, shikenan, saboda kar kayan hura ko. A bus ne za su tafi, akwai maza, akwai sauran 'yan mata, 'yan biki da waye da waye za ta tafi. An kama hanyar Kano, sai armed robbers suka tare su. Armed robbers na tare su, armed robbers na tare su, kawai shikenan ana ta bari. Armed robbers suka kwashe sauran 'yan mata, suka je suka musu fyaɗe. Maza in ba ka da kuɗi a fasa baya, a zaga baya. Sai ita wannan yarinyar, shi ogan yana zaune, sai ce mata, "Ki koma ta gefe ta nan, mu ba ma taɓa kayan Allah." Ku duba ku ga mutunci irin na hijabi. Ke kin ce ba za ki sa hijabi ba. Mace mai addini ita ce mai hijabi. Ashe tunda makociyanta mai hijabi na yau ga hijabi ya mata wa'azi, ga hijabi ya mata rana. Bai mata ba? Bai mata ba? Yau duk masifan zafi da zaki ji da hijabi, ashe wutan jahannama ya fi shi. Haka ne ko baka bane? Ashe kwanciyar kabari ya fi shi. Yau idan kina da addini, kin san mutuncin kanki, kin san darajar kanki, kina da addini, ba za ki fito wani ya ga tsirecin ki ba wallahi. Kina ƙoƙarin kare tsirecin ki, ba za ki so a ga tsirecin ki, wulaƙanta kanki ba za ki so ba. Wannan yarinyar, dan girman Allah, sai an gaya mata sa hijabi? Sai an gaya mata? To wannan Allah ne da kansa ya masa wa'azi. Haka ne ko? Ya gaya mata darajar hijabi da kimar hijabi da martabar hijabi. Mace mai addini ba za ta yadda ta yawo bazar bazar ba. Ko ina kika je za a ganki da hijabi, and you will ever be proud cewa ke mace ce mai hijabi wallahi. Allah da kansa ya ce, "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain." Inji Allah. Ya kai annabi, yana magana da fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, ya ce masa, ka gaya wa matanka. Ba fa ke aka fara ba, ke da baki da daraja, baki da kima kamar Juwairiya nan gurin. Wace ce Juwairiya? Cewa fa aka yi, ka gaya wa matanka, mata masu daraja, ummul mu'minina, su aka gaya musu, ka gaya musu ko da 'ya'yanka masu kima, masu daraja, da mata mumunai. Ashe idan ba kya sa hijabi, kin sa akwai question mark akan ki kenan. Da mata mumunai, ya nuna miki cewa ba duk mace bace za ta sa hijabi kenan. Haka ne ko? Allah ya faɗa, ba kowace mace za ta sa hijabi, sai wacce ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta tsara addinin ta, tana so ta zama salihan mace, ita ne za ta sa hijabi. Ka yi ko su rufe jikinsu ta yadda za a gane. Duk wanda ya ganki mai mutunci, ya ganki mai mutunci. Muna gane wannan? Duk wanda ya ganki, ya ganki mai, kuma za a ganki a gane ki. Yau ko dan iska ya ganki an rufe jikinki, me yasa yan iska suke sa hijabi su je hotel? Me yasa? Saboda ɗauka masu kima ne da daraja. Ba ka bane? Su sa hijabi su tafi, kar a gane yan iska ne, ba shine ba? Ko ba ka bane? Amma dai idan ba su sa wannan ba, tunani shine zai bayar da cewa yan iska ne. Haka ne ko?
To ya kamata mu gane wannan, mu gane wannan, ki kula da shi ƙwarai da gaske. Muna ganewa? Sa'annan ki duba lokacin Annabi Musa da ya taimake wa'annan 'yan matan guda biyu, da baban ya aika a kira shi don ya saka masa. Kun ji abin? Tana tafiya ne akan tsari na kunya. Da ta zo bata, "Musa, ina gajiya? Ya dai zo mana ya." Ba fa irin wannan ta yi ba. Tana tafiya akan tsari na kunya, akan tsari na kunya take tafiya a nitse. Wannan ita ce mace. A ganki a nitse, abu zai sa ki kuka, a ganki zuciyanki, zuciyanki na ya mace. Muna ganewa? Zuciyanki zuciyan ya mace. Kina magana ba zai iya ta daga nan ba zai zuciyan shi, wallahi Allah ba zai bari a tozarta ki ba. Ba zai iya zuwa ya kalle ki ya ce zai taba zoben ki ba. Amma da kika ji turare na tashi, kina magana kina haka da cingon. Ha, ana magana, ana magana, ki yi ki wurga nan, ki wurga nan, babu tsari, babu kunya. Muna gane wannan? Shi yasa tun daga farko kina da yarinya, kina so ki koya mata ta zama salihan mace tun tana gabanki, dole kin yi ƙoƙari kin kyare ta. Idan za ta fita, saka mata hijabinta, kaya, koya mata sa kaya gida. Ta san mutuncin dan adam, ta san darajar dan adam, ta san kiman dan adam. Ba za ta wula ko mutum ne ya ce ya zo yana son ki, ba za ki wulaƙanta shi don ya ce yana son ki. Ba class ki ba ne ki zage shi. Wallahi baiwa ne. Kina ganin shi daga jagan da baki san baiwan da Allah ya masa ba. Yi masa magana na mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana magana mai daɗi sadaka ce. Ke ba kowan kowa bace wallahi, don Allah ya mana ni'ima da alfarman da ya mana na menene? Na ba mu wayannan ni'imomin da ya mana. In an ce mu ƙirga ni'imomin da Allah ya mana, ba za mu iya kirgawa ba. Yau cikin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mana shine wannan musulunci. Ya kuma tsara mana, ya turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu, ya karantar da mu. Ba abin da ya bari. Yau ashe ba kya jin kunya a ce yau a ganki irin haka? Ba za ki ji kunya ba? Me wannan zamanancin zai baki? Me wannan wayewan ƙaryan zai baki? Ai wayewa, ƙarshen ƙololuwan wayewa shine ta musulunci. Wallahi ƙololuwan wayewa shine na musulunci, da ya tare miki mutuncinki, ya tare miki kimanki, ya tare miki darajarki. Ki duba ki gani mana, idan kika kula sai ki ga ashe da lokacin da mata ba komai ba ne, lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya mace bata isa ta nuna mijin da take so ba ma. Ba ta cin gado. Mace ba a bata gado. Duk wani abin da kika sani na alfarma na musulunci da aka yi, bata da shi. Sai da musulunci ya zo. Ba shi ne Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, ko yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi am yumsikuhu ala huna am yadsuhu fi turab. Allah ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin fa, saboda tsabaragen yanda mace a lokacin jahiliya ba ta da wani daraja, kawai ana ganin ta kamar wata dabba. Ba lokacin shine an haifi yaran sai a kashe su, ko kuma su bari sai sun kai wani level a ɗauke su je su sa su a rami su kashe su da ran Allah su. Mu duba. Haka fa ake wa mata fa. Idan albishir kawai za a zo a ce musu matarka ta haifi mace, yana cikin mutane sai ya kaurace wa mutane, yana baƙin ciki an haifa masa mace. Yana tunani wannan matan, wannan yarinyar da aka haifa mun, in je in ci gaba da azabtar da ita ne kamar yadda aka saba azabta, ko kuma in je in binne ta da ran Allah ta ne. Wannan makoma ta yi muni. Sai ga musulunci ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Haka ne? Ku duba ku gani, ku duba irin gata irin wannan. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban. Don me? Don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Bai ce mace ta fi ba, bai ce namiji ya fi ba. Haka ne ko? Sai Allah ya kawo wannan aya yana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal har ƙarshe. Haka ne ko? Allah ya ɗauko wannan aya ya gaya mana da musulmai maza da musulmai mata, ko? Inna muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, da mu'minai mata da mu'minai maza, wal qanitina wal qanitati, da masu tsayuwa kan addini maza da mata, ko? Yayi maganan da wane ne? Sai wal qanitina wal qanitati na a kai da Allah kai baya baya kenan. One, okay, whatever dai. Allah ya magana akan mumunai, musulmai maza da mata, mumunai maza da mata, yayi masu tsayuwa akan addini maza da mata, yayi magana masu haƙuri, masu gaskiya, masu gaskata, waye waye, ko? Yayi magana wal hafizina furujahum wal hafizati wa zakirina Allah, ko zai zo daga ce wa zakirina Allah wa zakirina wa zakirina Allah wa zakirati. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima.
Mun gani, sai da ya jera sufofin, ya faɗa mace, ya faɗa namiji, ya faɗa mace, ya faɗa namiji, ya faɗa namiji, ya faɗa namiji, sai ya zo ya faɗa da waɗanda suke kare al'aurarsu, maza da mata, ko wazakirin Allah kasiran wazakirati, da masu ambatan Allah da yawa, maza da.